Muna da hadisi a Sahihul Bukhari, shine hadisi na 80 kuma shine hadisi na 81, kuma shine hadisi na 5577 a Sahihul Bukhari da hadisi na 6808. Imamu Muslim ma ya zo da shi a Sahih, hadisi na 2671. Ibn Majah a Sunan, hadisi na 4045, daga Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara bishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa anna min asharati sa'a an yurfa al-ilmu, yana cikin alamar tashin kiyama za a ɗauke ilimi. Waya zaharar jahalu, jahilci ya bayyanu. Aikin jahilci ko ina shi ake yi. Akwai aikin jahilcin da ya wuce tsananta ma al'ummar musulmi? Alhali Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa cikin littafin shi, masu fitinar da muminai maza da muminai mata suna da azaba ta jahannama a gobe kiyama, a nan duniya kuma suna da azaba ta gobara. Wayafshu zina, annabi ya ce zina za ta yawaitu. Wato shrabal khamru, sa'annan kuma za a sha giya, za a riƙa shan giya ko ina. A wani hadisin na Abdullahi bin Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, shine hadisi na 450 a littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 2672 a littafin Sahihu Muslim, Sunan Ibn Majah hadisi na 450, daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yakunu baina yaday sa'a ayyamun, wasu kwanuka za su kasance gabanin tashin kiyama, yurfa'u fihal ilmu, waɗanda za a ɗauki ilimi a cikin waɗannan kwanakin. Wa yanzu fihal jahalu, jahilci zai riƙa saukowa, sauka irin ta ruwan sama, haka jahilci zai riƙa saukowa. Wa yuksaru fihal harju, sa'annan kashe-kashe zai yawaitu. Yace wal harju al qatlu, kashe-kashe, za a riƙa zubar da jinai na mutane. Lokacin an ɗebe imani da tausayi a cikin zukatan mutane, jinin ɗan adam ya koma kamar jinin kaza. Don haka ƙara ba haja tsada ma ba a ɗauke shi bakin komai ba. Kashe mutum ɗin ma a zubar da jinin shi ba bakin komai ba ne. Za a samu al'umma ma waɗanda su abincinsu kurum shine naman ɗan adam. Za su riƙa yankan jikin ɗan adam, ana gasa musu suna yanka suna ci. Kuma wasu da su ake sallah a cikin masallatayyan musulmi, kuma za ka same su da sunaye na musulmi. Wanda annabi ya faɗi wannan shekara 1400 da suka wuce, to sai ku gashi al'amarin ya kasance gaskiya. Domin ko babu lokacin da ake zubar da jini bisa doron ƙasa kamar wannan zamani. Dukkanin masu hasashe na kimiyya a can baya tunaninsu, idan kimiyya ta ci gaba, mutane suka sami ilimi na zamani, to hankali zai ƙaru gare su, su rage kisan junansu. To sai gashi daidai lokacin da kimiyya take ci gaba, kashe-kashe ƙaruwa yake yi, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari shekara 1400 da suka wuce. Babu lokacin da ake zubar da jinin ɗan adam a doron ƙasa kamar wannan zamanin. Annabi ya ce za a cimma lokacin da wanda ke kisa ma bai san dalilin da yasa yake kisa ba, kawai zai riƙa makami ya riƙa kisa. Wanda aka kashe da za a tayar da shi a tambaye shi laifin me ya aikata aka kashe shi, bai san laifin da ya yi ba. Kisan ne kurum ake ta yi. Annabi yake ba da fa wannan labari. Sai ka diba wani zamani ne annabi yake ishara zuwa gare shi wanda zai zo, ko ku wannan zamanin da muke rayuwa a cikin shi. Annabi ya ce za a cimma lokacin da za a riƙa kashe mutane har sai ya kasance cikin kowane mutum 100 sai an kashe mutum 99, mutum ɗaya zai rage. Wannan campaign ne na United Nation na rage population na mutanen duniya. A haka za a riƙa kisan mutane. Haka ma zina za ta yawaitu a doron ƙasa. Ga ko zinan nan ta yawaitu kamar yadda muke gani, ya uwa musulmi.
Duk inda ka hanga, duk inda ka sa idanunka, za ka tarar da zina ce ake aikatawa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.